Wata sabuwa na ƙoƙarin sake kunno kai kan batun shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya, wato Sheikh Bala Lau, inda yanzu haka mawallafin jaridar nan ta Wikki Times tare da Ɗan Bello da suka gudanar da bincike tare da bankaɗo bayanan zargin cewar malamin yana karɓar kwangiloli da kamfaninsa daga gwamnatin Najeriya, wanda yanzu haka mawallafin jaridar Haruna Muhammad Salisu ya fito tare da rantsewa da Alkur'ani kan cewar wancan batu da suka binciko haka yake, kuma suna da hujjoji masu tarin yawa. Ya ma ƙara da bayyana cewar akwai abubuwan fa da aka lullube aka rufe, ba su kai da bayyana su ba. Kaɗan daga ciki shine zarge-zargen karɓo kuɗaɗe daga ƙasar Saudiya domin gina masallatai a Najeriya. Bari dai ku ji daga bakinsa.
Babu ja da baya, amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Bala Lau mai suna Alhali Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyan 400. Na rantse da wannan Qur'ani, wallahi tallahi an yi haka kuma an bashi wannan kwangila. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah, wallahi lazim wannan Qur'ani ya ce ni. Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 15 ga watan Satumba shekara ta 2001 an biya the same company makudan kuɗaɗe saboda kwangila da aka bata a jihar Adamawa. Na biyu, ko in ce na uku, ranar 1 ga watan Disamba an biya the same company makudan kuɗaɗe running into millions of naira. Ba zan ba ambaci sunan nawa nawa aka biya wannan kamfani ba, amma mai ji na, in ƙarya nake ya fito ya ƙarya ta ya rantse. Kuma ni na rantse da Allah da wanda raina yake hannun shi, an yi haka kuma kamfanin Bala Lau. Na abu na gaba shine, Bala Lau a matsayin shi na ɗan Najeriya ya yi laifi idan ya karɓi kwangila a bisa dokokin Najeriya? Ko kaɗan bai yi laifi ba. Idan ya nemi a bashi contract aka bashi a gwamnatance, ya yi laifi? Bai yi laifi ba a dokar Najeriya. Amma moral argument da muke making shine, babu yadda za a yi kana malami a baka kwangila, gwamnati ta baka kwangila, kuma gobe ka kalli gwamnatin nan da ido ka ce mata abin da kike yi ba daidai ba. Sannan kuma bisa al'adan aikin mu, in muka gano wani abu mukan yi mutum adalci. Akwai abin da ake kira fair hearing. Kowane wani dan adam a aikin mu na jarida, in yayi abu zaka bashi fair hearing, ka tuntuɓe shi ka jiya akai. Wallahi tallahi na rantse da wannan Qur'ani, na yi ta kiran Sheikh Bala Lau, na bashi duk wani dama da ya kamata a ba mutum ya faɗi nashi side of the story din. Bai ɗauki wayoyin da na ta buga mashi ba, bai yi replying text messages da na tura mashi ba. Wallahi tallahi an yi haka. So a babi na adalci na yi mashi adalci tunda na tuntuɓe shi, na bashi dama ya zo ya kare kanshi. Na abu na gaba, na rantse da Allah da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyin mu mu rusa addinin Musulunci, ba aikin mu ba kenan. Abu na gaba, babu ba Yahude ko ba Nasare ko wani a Najeriya ko a wajen Najeriya da ya ɗauki nauyin mu mu tarwatsa Izala. Idan akwai shi, ina addu'a albarkacin wannan Alqur'ani, Allah kaɗai. Wa'annan abin muna yi ne ya Allah ya tayar da ku daga bacci, kusan cewa ana kallon ku, kusan an san me kuke yi. Wallahi wa'annan da kuke sa suke hawa social media suke ci mana mutunci, suke zagin mu, billahi lazi za su tunzura mu mu tona abin da mutane za su yi mamaki. Wannan abubuwa da na ambata tip of the iceberg ne, kaɗan ne cikin mai yawa akan abubuwa da muka sani game da ku, akan abubuwa da muka sani game da malamai. Na gaya muku ba daɗi muke ji mu ambaci malamai ba, saboda malamai magada annabawa ne. Amma takaicin mu shine da malamai da ɗan siyasa yanzu a Najeriya sun koma haka, sun koma peji ɗaya, sun bar talaka yake yana shan wahala. Moral argument da muke shine malamai sun shiga siyasa dumu dumu, shi yasa talaka yake wahala. Amma suna da iko su buɗe account 100 ma, su buɗe kamfanoni miliyan suna so su karɓi kwangiloli. Amma ku fito ku yadda kuna karɓa mana kawai, maimakon ku je wa mutane wai a ina kiwon kifi, a ina noma. Kiwon kifi ne? Kowa an san inda ya fito, an san a ina kuka fara samu jari. Kai, wannan kuma ma fara taɓo muku kuɗaɗe da kuke karɓowa daga Saudi Arabia da sunan gina masallatai da sauransu kuke sakawa a aljihunsu. Wallahi tallahi malaman Najeriya ku shiga taitayin ku. Na rantse muku da wanda raina ke hannun shi, wallahi tallahi duk abin da kuke yi mun sani, wallahi azim. Amma waɗannan
Kaɗan kenan daga bakin ɗan jaridar mawallafi a waccan jarida ta ta Wikki Times, wanda ya bayyana cewar duk mai ƙalubalantar binciken nasu ko kuma wannan zarge-zarge, to ya fito ya rantse da Alkur'ani kamar yadda shi ma ya rantse da Alkur'ani. Duk da ya bayyana cewar ba haramun ba ne Sheikh Bala Lau kamfaninnikansa su karɓi kwangila a Najeriya, amma dai gabar a nan ita ce talakawa su gane wane ne suke jagorantar su, domin kuwa babu yadda za a yi su karɓi kwangila a gwamnati kuma su iya fitowa su faɗa mata gaskiya, kamar yadda ɗan jaridar ya bayyana. Za ku iya kallon cikakken bayanansa da dama da ba mu sanya a nan ba a wannan shafi na YouTube. Idan kuka garzaya yanzu haka, yana nan da dukkanin sauran bayanan da ya wallafa. Wannan dai yana zuwa bayan faifan bidiyon da ɗan Bello ya wallafa a shafinsa na zarge-zargen karɓar kwangiloli daban-daban na biliyoyin kuɗaɗe da shugaban ƙungiyar ta Izala Sheikh Bala Lau kamfanin saye daga gwamnatin Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata, ku garzaya wancan shafi na YouTube domin kallon cikakken bayanin da ya yi da kuma ƙalubalen da ya jefa.